Sashen Hausa na BBC ke magana. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Prime Minister Poland ya yi gargaɗin cewa nasarar Donald Trump a zaɓen Amurka za ta yi tasiri sosai ga tsaron Turai. Birtaniya ta kakaba takunkumi kan wasu ƙungiyoyin mayaka da ke samun taimakon Rasha. A Najeriya, yayin da Gwamna Abba Kabir na jihar Kano ya musanta samun baraka tsakaninsa da jagoran jam'iyyar NNPP Kwankwaso. Tuni masana harkokin siyasa suka so matsokaci.
Wannan yana nuni da cewa dukkanin masu hasashen cewa matsalar za ta sa samu bijirewa daga ɓangaren sa, to ba za a samu ba. A wancan kiran bai amshe shi ba, ya yi watsi da shi.
Har wa yau a Najeriya, al'ummar ƙasar ne ke ci gaba da kokawa bayan sanarwar ƙarin farashin mitar wuta da hukumomi suka yi karo na biyu cikin wata 4.
Kwanakin baya ko muka biya mita, aka ce mana za mu biya 154,000. Bayan wancan ƙarin da an kai, kuma yanzu a sake yin wani ƙari. Ƙarin kuɗin mai aka yi ba tare da kuma an ƙara albashi. Ta yaya za ka ka sai mai ka ce za ka sama janareta mai?
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda ake ƙoƙarin daƙile matsalar ta'amali da miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa, amma farko sai Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
Prime Minister Poland ya gargaɗi cewa nasarar Donald Trump na tattare da mummunan haɗari, kuma hakan zai kasance barazana ga tsaron Turai. Donald Tusk na wannan maganar ne a lokacin taron shugabannin Turai a Budapest, inda batun nasarar Trump ta kasance jigon taron. A lokacin nasa martanin kan sakamakon zaɓen Amurka, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce lokaci ya da ya kamata Turai su rubuta nasu tarihin. Shugaban Majalisar Turai Charles Michel kenan ke nuna lokaci fa yayi da ya kamata ƙasashen Turai su nema kansu mafita ta hanyar riƙe akalar makomarsu. Akwai dai matuƙar damuwa cewa Mr. Trump zai rage goyon bayan da Ukraine ke samu daga Amurka. Abin da ya sa shugabannin Turai ke ta gargaɗin cewa bai kamata a bar Rasha ta yi nasara akan gwamnatin Ukraine ba. Shugaban kwamitin harkokin tsaro a Rasha Sergei Shoigu ya ce ƙasashen yamma na cikin wani yanayi na zaɓi tsakanin shiga tattaunawa da Moscow kan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine ko kuma su ci gaba da ba da tallafin da ya ce na raguza al'ummar ƙasar. Mr. Shoigu, wanda shine ministan tsaron shugaba Putin, na waɗannan bayanai ne a taron manyan jami'an tsaron tsofaffin ƙasashen Soviet. Yayin da Rasha ke ci gaba da danna kai a yankuna da dama na gabashin Ukraine a watannin baya-bayan nan. Mr. Shoigu ya ce a bayyane ke karar cewa Rasha na samun nasara a wannan yaƙi. Kalamansa na zuwa ne bayan wata sanarwar ma'aikatan tsaron Rasha da ke cewa ta yi nasarar ƙwace wani gari da ke yankin Donetsk. Birtaniya ta kakaba takunkumi kan wasu ƙungiyoyin mayaka uku da ke samun taimako daga Rasha masu gudanar da ayyuka a ƙasashen Afirka da kuma wasu kamfanoni da ta ce na taimakawa sojojin Rasha. Rundunar tsaron Rasha da ake kira Africa Corps, wanda ta maye gurbin ɓangaren soji na Wagner. Ofishin da ke sa ido kan harkokin ƙetare na Birtaniya ya ce sun kasance barazana ga tsaron ƙasashen Afirka da dama. Wata sanarwa da suka fitar na cewa rundunar tsaron da wasu na sa kai guda biyu na aikata laifukan keta haƙƙi da cin zarafi. Sannan Rasha na amfani da wannan dama wajen ƙarfafa kanta da tasiri a yankunan Afirka. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a birnin Maputo na Mozambique na ta harba hayaki mai sa hawaye a ƙoƙarin hana zanga-zangar adawa kan sakamakon zaɓen watan da ya gabata da ake rigima a kai.
Election observers did point to a lot of
Wakilin BBC ya ce masu sa ido a kan zaɓen daga ƙetare sun ba da rahotannin tafka kurakurai a lokacin ƙidaya ƙuri'un zaɓen. Ƙasar da ke kudancin Afirka ta shafe makonni cikin rashin kwanciyar hankali bayan sanar da jam'iyyar Frelimo da ta shafe sama da shekaru 50 tana mulki a matsayin wacce ta yi nasara. Masu zanga-zanga 18 da ɗan sanda guda aka kashe a sassan Mozambique. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam a Ethiopia ta ce tana bincike kan kisa mutane 48 a yankin Oromia, kuma ta ɗaura alhakin harin kan mayaƙan 'yan tawaye. A makon da ya gabata aka kai hari a yankin Shewa da ke arewacin ƙasar, kuma aka zargi ƙungiyar da ke fafutukar a ware. Shekaru 5 kenan yanzu da ƙungiyar ke yaƙi da gwamnati. Shugaban hukumar kare haƙƙi ya ce yanayin da ake ciki a Oromia akwai haɗari, tare da shaida yadda ake garkuwa da mutane a lokacin rikici. Ko a yankin Amhara, gwamnatin Ethiopia na yaƙi da masu da wasu 'yan bindigan. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaishe ki, Umaima Sani Abdulmumin.
To kamar yadda wataƙila kuka je cikin labaran duniyar, Prime Minister Poland ya yi gargaɗi cewa nasarar Donald Trump a zaɓen Amurka za ta yi tasiri sosai ga tsaron ƙasashen Turai. Donald Tusk na magana ne yayin da shugabannin Turai suka haɗu domin halartar wani taro a Budapest, inda batun nasarar Donald Trump zai zama cikin manyan batutuwa da za su tattaunawa a kai. A martaninsa ga sakamakon zaɓen Amurka, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce lokaci yayi da ya kamata Turai ta karɓi ragamar al'amuranta. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Poland na nuna alamar tana da alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da Amurka, kuma Firaministan ƙasar Donald Tusk ya jaddada cewa a baya sun samu alaƙa mai kyau da Donald Trump. To sai dai kuma Donald Tusk ya bayyana shugaban Amurka mai jiran gado a matsayin aboki mai buƙatu wanda ke amfani da rashin tabbas ɗin shi kan abokai da kuma makiya. Mr. Tusk ya ce ba lallai ba ne tun yanzu a san abin da zai faru, musamman a game da harkokin tsaro. A ɓangare guda kuma, babban sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya ce yana fata za su iya aiki tare da Mr. Trump. Mr. Mark ya faɗi hakan ne ga manema labarai a Brussels gabanin taron ƙungiyar tarayyar Turai.
The people in the United States have now elected him.
A yanzu Amurkawa sun zaɓe shi, shine shugaban ƙasar da na yi aiki da shi sosai har tsawon shekara 4. Yana bayyanawa ƙarara akan duk abin da yake so. Ya fahimci cewa sai kun yi fama da juna sannan za ku fahimci juna kuma ku yi aiki tare. Kuma ina ganin za mu iya yin hakan.
Mark Rutte ya kuma jaddada mahimmancin yin aiki tare da Amurka.
China, North Korea, Russia, and of course Iran.
China da Koriya ta Arewa da Rasha da kuma Iran na barazana sosai ba kawai ga Turai da ƙungiyar NATO ba, har ma ga Amurka. Saboda Rasha za ta aiki da sabbin fasahohin zamani zuwa Koriya ta Arewa domin ta samu taimakonta akan yaƙin da take yi da Ukraine. Kuma hakan barazana ce ga ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma Amurka.
Tarihi ya nuna Poland na tsoron Rasha, kuma ba abin mamaki ba ne ganin shugabanninsu na shiga damuwa da zuwan Donald Trump, wanda a baya ya kira Vladimir Putin mai basira bayan ya mamaye Ukraine.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. To yanzu kuma bari mu je Najeriya kan dai batun na siyasa. Inda a karon farko gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya jaddada biyayyarsa ga jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakan na zuwa ne bayan da wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar ta Kano suka balle daga tafiyar ta Kwankwasiya kuma suke buƙatar gwamna Abba Kabir ya yi wa mai gidansa Kwankwaso bori. Daga Kano ga ƙarin bayanin da wato Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Da waɗannan kalamai na gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf dai, alamu na nuna cewa babu sauran ƙurar rikici tsakaninsa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a zahiri. A zantawarsa da manema labarai, gwamnan ya ce ba zai iya yi wa mutumin da ya taimaka masa ya zama gwamna butulci ba. Ko me hakan yake nufi? Malam Kabiru Sufi masanin harkokin siyasa ne a Najeriya.
Kalaman na gwamna suna nuni da cewa babu maganar wani batun rikici, kuma wannan kiraye-kiraye da ake yi na batun cewa ya yi watsi da dukkanin wani tasiri da ake da shi a kansa ko kuma ake ganin ake da shi a kansa ya nuna cewa bai ansa wannan kiran ba. Kuma babu niyyar zai amsa wannan kiran. Hasali ma ya yi watsi da kiran da kuma kalaman da ake amfani da su wajen kiran da yake nuna cewa kamar akwai nuna watakila gajiyawa, tunda an ce tsaya da kafarka, watakila an nuna cewa ba da kafa tashi yake tsaye ba, wanda kuma kalamai ne na a nuna gajiyawa, kuma ya ce bai ji daɗin su ba kuma baya son a sake mayin maganar. Wannan ina ganin yana nuni da cewa dukkanin masu hasashen cewa akwai wata matsala ko kuma matsalar za ta sa a samu bijirewa daga ɓangarensa, to ba za a samu ba. Kuma kiran ma kansa watakila an yi shi ta nau'in da ya nuna cewa yana da rauni, kuma hakan bai masa daɗi ba. Kuma duba da jero shekarun da aka ɗauka tare da yayi, ya nuna cewa babu wani abu da ka iya tasowa da zai sa a samu bijirewa daga ɓangarensa.
Tun lokacin da zargin rikici tsakanin Kwankwaso da Abba ya fara tasowa dai, ɓangaren gwamnati suka sanar da cewa babu wata matsala tsakanin jagoran NNPP da gwamnan. Amma duk da haka wasu 'yan jam'iyyar suka ci gaba da nuna cewa lallai akwai matsala, har ma suke ta kiraye-kirayen gwamnan ya balle daga jikin jagoran.
Ko ina makomar 'yan gaza gani masu son shiga tsakanin shugabannin?
To, makomar waɗannan masu kira da cewa ya tsaya da kafarsa ɗin ko kuma ya yi barranta da mai gidan nasa shine cewa yanzu dai shi ya yi watsi da wannan kiran nasu, kuma sai su koma su sake dubawa su ga menene ya kamata su yi. Za su fitar da wani sabon tsari ne wanda yake ba na jagora ba kuma ba mai gwamnati mai madafin iko ba, ko kuma za su yi wani tunanin ko barin jam'iyyar ko kuma komawa ga ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu, ko na shi jagora ɗin ko kuma komawa ɓangaren gwamna ɗin, domin samawa kansu wata mafitar, amma ba ta tunanin cewa a barranta da shi jagoran jam'iyyar ba, ko kuma za su ci gaba da jan layi ne ya kasance an samu da wani ɓangare na uku ɗin. Zaɓin da ya rage a gare su kusan waɗannan guda ukun ne, sai kuma na hudun watakila wata dabarar ta ƙarƙashin ƙasa da za su iya tunanin fito da ita kuma a halin yanzu.
Mai yiwuwa dai kalaman na gwamnan Kano da ya yi su cikin fushi za su iya yayyafa wa ƙurar da ake zargin ta turnike a jam'iyyar NNPP ruwa, kuma bisa dukkan alamu hakan ya nuna cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ci gaba da biyayya ga jagoran jam'iyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ba a tunanin nan kusa zai iya yi masa bara'a. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To, har yanzu muna Najeriya. Kamfanonin rarraba lantarki a ƙasar sun sanar da ƙarin farashin mitar wuta ga jama'a da ke amfani da ita. Wannan ne karo na biyu cikin wata 4 da aka yi irin wannan ƙarin. Masu amfani da wutar sun koka, inda suka kira lamarin a matsayin rashin tausayi, musamman a irin wannan lokaci da jama'a ke cikin halin matsin rayuwa. Kamar yadda kamfanonin rarraba lantarkin suka wallafa a shafukansu na X, sabon farashin ya soma aiki nan take tun daga Talata 5 ga wannan wata na Nuwamba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan sabon ƙarin farashin mitocin lantarki dai ya zo wa 'yan Najeriya masu amfani da wutar a cikin yanayin gaba kura baya sayaki, kasancewar duk wata hanyar samar da makamashi ta zama mai tsada a ƙasar. Kamfanin da ke dillancin wutar sun bayar da sanarwar ƙarin ne bisa dalilan wasu tsare-tsaren da ba su bayyana a sarari ba. Hakan ya sa jama'a nuna damuwa da ɗimbin ƙorafi game da matakin. Malam Abdullahi Na'ibi daga Gusau a jihar Zamfara ya shaida min irin yadda hakan ta shafe shi.
Al'amura ne kawai an kasa gaba na twatsa al'umma ta inda duk an ka ga dama, ga tsadar abinci, ga tsadar man fetur, ga tsadar kuma wutar lantarki. Yanzu ma haka unguwanninmu mutane sun koma kowa sai dai ya sai sola ya haɗa don ya ji sauƙin rayuwa. Da litan mai ₦200, 300, yanzu ta kai ₦1,180, gaya babu ƙarin albashi ga ma'aikata.
Haka ma ƙarin farashin mitocin na neman taka wasu magidanta birki da suke shirye-shiryen sayan mitocin a bisa dalilin da suke cewa na neman durƙusar da kowace irin walwalar talaka, a cewar Hassan Muhammad daga jihar Sokoto.
To gaskiya dai mu ba mu cewa komai sai dai Allah dai ya kyauta. Saboda kwanakin baya fa muka biya mita, aka ce mana three phase za mu biya akan 154,000. So kuma yanzu bayan wancan ƙarin da an kai, kuma yanzu a sake yin wani ƙari. In ba haka nan ba za a riƙa kawo maka bil ba gaira ba dalili. Za mu yi ƙorafi, in ƙorafin ya ji to, in bai ji ba to sai mu zuba mu Allah komai. Ko sai ƙarin kuɗin mai aka yi ba tare da kuma an ƙara albashi ba, malami magidanci ina zai sa kai ne? Yanzu kaga ta yaya za ka ka sai mai ka ce za ka sa ma janareta mai?
To amma kuma na ji ta ɓangaren kamfanonin da ke rarraba wutar lantarkin zuwa wasu sassan Najeriya, inda jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin KEDCO a jihar Kaduna, Idris Muhammad, ya min ƙarin bayani.
To abin da ke nan shine a duk wata su kamfanonin da ainihin hukumar da ke kula da harkar lantarki ta ƙasa ta ba dama su dinga sayarwa da sa mitoci, duk wata za su gabatar da sabon farashi na da za su dinga sayar da mitoci.
To kamar menene ya kawo haka?
Haka shi harkan gudanar da lantarki a Najeriya kamar wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar gasa ne tsakanin su, ni kaza zan dinga sayarwa, ni kaza zan dinga sayarwa.
E, yanzu wannan tsarin da aka fito da shi, a maimakon 'yan ƙasa su yaba sai ƙorafi suke yi da cewa kuɗin ma ya fi ƙarfinsu, ga kuma halin matsin rayuwa da ake fuskanta.
Kowa na da
Menene muhimmancin sama?
A'a, ka san abu ne na kasuwa. Misali yanzu, ai kamar ka ce nawa ne farashin masara yanzu, nawa yake jiya.
Yanayi ya canza, farashin zai canza.
Kamfanonin dillancin wutar lantarkin dai sun saka mabambantan farashin mitar ga masu amfani da ita, inda a jihar Lagos farashin duk mita mai falle ɗaya ya kama naira 161,000, sai Kano inda farashin ya kama naira 127,000 zuwa 129,000, mai falle biyu kuma ta kama 223,000 da sauransu. Hakan dai na faruwa a ƙasar da kusan kowa ke fama da tsadar makamashi, kama daga karanci da tsadar man fetur da iskar gas zuwa ga hasken lantarkin kansa. Tun da ya tsakiyar watan Fabrairun wannan shekara ne ministan lantarkin Najeriya Adebayo Adelabu ya sanar da cewa ƙasar ba za ta iya ci gaba da biyan tallafi akan wutar lantarki ba. Dama dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu akan dokar bunƙasa ayyukan lantarki wadda ta sa halewa 'yan kasuwa da ɗaiɗaikun mutane damar sanya hannun jari a harkar samar da lantarkin, abinda kuma ake ganin ya taka rawa wajen ci gaba da ƙaruwar farashinsa a Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.